رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a yau safiyar 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi a yau zama na huɗu ko? A yau zama na huɗu a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a tsaka da bayani a cikin ayatul mula'ana, ma'ana ayoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukuncin li'ani a tsakanin ma'aurata yayin da miji ya zargi matarsa da aikata alfasha. Muna tsaka da bayani lokaci ya cin mana. Insha Allahu ta'ala yau za mu ɗora, amma kafin mu ɗora, alaram ya sa mana albarka da maimaita ayoyin mula'ana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم، ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم، فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ayoyi, kamar yadda jiya muka fara bayani a kansu, ya saukar da wani hukunci wanda yake keɓancewa ce akan hukuncin da ya shar'anta na ƙazafi a ayoyin da suka gabaci wannan. Ma'ana, an keɓance yanzu ma'aurata da wani hukunci nasu na musamman, duba da yanayin da suke da shi na daban, wanda ya sha bamban da ya kasance ƙazafi ya gifta a tsakanin waɗanda babu igiyar aure a kansu. Wannan hukunci shine Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi a cikin wannan ayoyi, wanda ake kiransa da li'ani. Jiya idan ba a manta ba, mun kawo hadisin da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya hakaito dalili na saukar da wannan aya akan abin da ya faru tsakanin Hilal bin Umayya da matarsa. Yau insha Allah, wanda wannan da muka kawo jiya riwayar jiya riwayar Imam Bukhari ce, yau kuma insha Allah ta'ala za mu kawo riwayar Imam Ahmad, saboda abin da ta ɗan ƙunsa na ƙarin bayani akan abin da ya faru a cikin riwayar da Bukhari ya kawo ta, wadda take takaitacciya. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya rawaito hadisinsa da isnadinsa zuwa Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, Inda yake cewa bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayoyi na hukuncin ƙazafi, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada, har zuwa ƙarshe. Sai Sa'ad bin Ubada, shugaba ne na mutanen Madina, sai yake cewa: a haka za unzilat ya Rasulallah? Waɗannan ayoyin haka aka saukar da su ya manzan Allah? Wannan ba wai tambaya yake yi ta tuhuma ba, sai dai tambaya ce yake yi ta jin cewa wannan al'amarin yanzu haka zai kasance a tsakanin kowa da kowa, duk wanda ya tuhumi wani da laifi ko da aikata zina sai ya kawo waɗannan shaidu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ya ku taron mutanen Madina, shin kuna jin abin da shugabanku yake cewa? Sai suka ce: ya Rasulallah, kada ka ga laifinsa, domin shi mutum ne mai tsananin kishi, bai taɓa auren mace wadda ba budurwa ba, kazalika bai taɓa sakin mace wani a cikinmu ya yi ƙarfin halin auren matarsa ba bayan ya sake ta, ma'ana saboda tsananin kishin da yake da shi. Sai Sa'ad ya ce: ya manzan Allah, wallahi na san cewa gaskiya ce, kuma na san cewa daga Allah Maɗaukakin sarki take, ma'ana wannan hukunci da waɗannan ayoyi, amma ina mamakin yadda mutum zai zo ya samu matar shi tana aikata wannan sha'ani ko aiki na shashanci, ya tsaya ya yi tsayi, bai ɗau hukunci ba, bai ɗau mataki ba, bai yi fushi ya zartar da wani abu ba, har sai ya je ya kawo shaidu guda huɗu. Sai ce: yo ai kafin in je in kawo shaidun ya Rasulullah, sun gama biyan bukatarsu, sun yi abin da za su. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ba a ɗau wani lokaci ba da yin wannan hadithar ko waƙiya tsakanin Sa'ad bin Ubada a majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokaci takaitacce sai ga Hilal bin Umayya ya zo. Hilal bin Umayya, wanda shine ma'abocin kisar da ta zo a riwayar jiya, yana ɗaya daga cikin mutane guda ukun nan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu bayan sun kasance za a tafi yaƙin Tabuka, sun ba da hanzari wanda yake ƙoƙarin kubce wasu da zuwa wannan tafiya mai tsananin wahala. Da Hilal bin Umayya ya zo, ya dawo daga tafiya da daddare, ya shiga gidansa, sai ya tadda matarsa a tare da wani, ya gani da idansa, ya ji da kunnensa. Ya yi kwana na takaici da baƙin ciki saboda wannan al'amari da ya gani har gari ya waye. Bai zarce ko ina ba sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya je ya hakaita mishi abin da ya faru, ya tabbatar mishi da cewa ya gani da idansa kuma ya ji da kunnensa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kyamaci abin da Hilal ya zo da shi, ma'ana al'amari ne wanda yake mai nauyi, al'amarin sai yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nauyi. Sai mutanen Madina sai suka taru suke cewa shi kenan, yau gashi an jarabce mu da abin da Sa'ad bin Ubada ya ambata. Ma'ana dama Sa'ad ya ce shin a samu namiji ya zo ya samu matar shi da wani, kuma dole ya yi haƙuri ya yi shiru ya gansu, kuma dole ya yi shiru in ya yi magana sai kuma a yanke mishi hukuncin ƙazafi? Suka ce to gashi an jarabce mu da abin da Sa'ad bin Ubada ya ambata, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da malamai sukan kalla lokacin da suke faɗakarwa akan lallai mutum ya zamanto duk sanda zai yi magana ko fata to ya zamanto ya yi na alkhairi. Shine abin da Hausawa suke cewa fata na gali lamiri, albala'u muwakkalun bil mantiq. So tari akan samu abin da ka furta kai fata kake ambatawa da bakinka sai ya zamanto ya zo ya auku na al'amura marasa daɗi. Shine abin nan da zaki je ana cewa wai kar ka faɗa 'yan aminsa amsa, in ji Hausawa. Ma'ana abin da ake so a nuna shine kada ka yi riƙa lafazi wanda yake mara daɗi ko na tsoron faruwan wasu munanan al'amura, saboda kar ya kasance wannan ya faru. Da haka wannan abu da Sa'ad bin Ubada ya ji tsoron ya faru a cikin al'umma, to gashi Allah ya kawo jarabawa cewa Hilal bin Umayya ya faru da shi. Don haka sai mutanen Madina suka fara tattaunawa, irin dai tattaunawar da ake yin wasu al'amura irin wannan sun faru. Shin yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ma wa Hilal bin Umayya bulala ne ta cewa yayi kazafi, kuma ya sa a cikin jama'a ya zamanto a daina yadda da maganar sa, ko kuma yaya? Hilal sai ya ce Wallahi babu abin da nake fata sai cewa Allah Maɗaukakin sarki ya saman min da mafita akan wannan al'amarin, domin yadda ya faɗa ya gani da ido kuma ya ji da kunni. Da haka Hilal sai ke cewa, ya manzan Allah, na fahimci ko na ga cewa al'amarin da na zo maka da shi ya yi maka girma, ya yi maka tsanani, kuma wallahi Allah ya san cewa ni mai gaskiya ne. Da haka fa wallahi inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuridu an ya'mura bi darbihi. Ya ji cewa kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana so ya sa a yi mishi bulala, saboda ba yi da hukuncin da ko tabbacin da zai bayar bayan shi kaɗai karan kansa da ya ga wannan al'amari. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wahayi ga manzansa ta yanda sahabban da suke majalisin suka gane yanayin da manzon Allah yake shiga idan wahayi ya zo masa. Da haka bayan mala'ika Jibrilu ya kau, ma'ana ya kawo mishi wahayin, sai Allah Maɗaukaki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi. Don haka sai farin ciki da cewa Allah ya kawo mafita akan wannan yanayi da ake ciki. Sai ya tura a je a kirawo Hilal bin Umayya, sai ke ce mishi, abshir ya Hilal, qad ja'ala Allahu laka farajan wa makhraja. Albishir ɗinka ya Hilal, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka mafita da buɗi, ya kawo yayewa akan yanayin da aka shiga. Sai Hilal ya ce, qad kuntu arju zalika min rabbi. Ya ce dama abin da nake fata kenan Ubangiji na da yi min. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a taho da ita, ma'ana ga yanzu hukuncin da za a zartar Allah ya saukar, me ya rage? A je a kirawo wannan mata a zo da ita. Da aka zo da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu waɗannan ayoyi a tare, sannan ya tunatar da su tunatarwa ta wa'azantarwa wadda za ta sa mutum ya shiga taitayinsa ya dawo hankalinsa. Ya ƙara nuna musu cewa azabar lahira ta fita duniya, ma'ana kafin ku aikata wannan ku dawo cikin hankalinku ku gane kunya da za ka ji a duniya kada ta bayu ka yi ƙoƙarin kore ta da ɗaukan nauyin azabar lahira, domin azabar lahira mai girma ce kuma mai raɗaɗi ce. Sai Hilal ya ce, wallahi ya Rasulallah, laqad sadaqtu alaiha, na rantse da Allah ya manzan Allah, gaskiya nake faɗa a game da ita. Ita kuma tana buɗar baki sai ta ce ƙarya yake yi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to shikenan, a zo a yi li'ani a tsakaninsu. Hilal ya yi wa innan rantsuwa guda uku kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa na cewa innahu lamina sadiqin, lallai abin da ya faɗa gaskiya yake. Yayin da ya zo ta biyar ɗin sai aka ce da shi, ya Hilal, ittaqillah, ya kai Hilal, ka ji tsoron Allah, azabar duniya ta fi sauƙi akan azabar lahira. Wannan ta biyar ɗin da za ka yi ita ce mujiba, ita ce mai wajabta, mai lazimta cewa azaban nan da Allah ya ambata ta same ka. Sai ya ce, wallahi ɗaukakin sarki ba zai yi min azaba a kanta ba kamar yanda ba a yi min bulala akan wannan al'amari ba. Da haka sai ya yi wannan rantsuwa ta biyar wadda a cikinta shine ya yi fata ko ya yi rantsuwa da cewa idan har ƙarya yake to la'anar Allah ta tabbata a gare shi. Sai aka zo ɓangarenta, ita ma aka sa ta ta yi wannan rantsuwa. A ƙarshe da ta zo ta biyar ɗin, ita ma aka yi mata kwatankwacin yadda aka yi masa, ittaqillah, ki ji tsoron Allah, azabar duniya mai sauƙi ce akan ta lahira. Wannan ta biyar ɗin, rantsuwan nan da zaki ta biyar, ita ce mai tabbatarwa, ita ce wadda za ta lazumta azabar Allah ta hau kanki. Sai ya zamanto ta ɗan yi inda inda, ta ɗan yi shiru, shin ta cika ne ko kar ta cika? Har ta ji kamar ta yi i'tirafi, ma'ana ta karɓi laifinta, ta yadda da cewa ta aikata. Sai ta ce, wallahi la afdahu qaumi, wallahi ba zan kunyata jama'ata ba, ba zan kunyata ƙabilata ba, ba zan kunyata 'yan gidanmu ba. Duka zai iya ɗaukan ma'anar haka. Sai kawai ta yi wannan a rantsuwa ta biyar da cewa fushin Allah ya tabbata a gare ta idan har ya kasance mai gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya raba tsakaninsu, ya kuma yi umarni da cewa ɗan da zai biyo baya, ma'ana ɗan da za ta haifa bayan wannan al'amari da ya faru, ba za a nasabta shi zuwa ga uba ba, domin wannan ba uba ba ne ba a gare sa. Kuma sannan kada wanda ya jefe ta akan wannan ɗa, ma'ana kar wanda ya zo ya ce mata wannan ɗan da kika haifa bai da uba ko ɗa ne na zina. Duk wanda ya jefe ta da wannan, to ya sani cewa akwai haddi a kansa.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunta a tsakaninsu cewa babu maganar cewa zai bata mahalli, babu maganar cewa zai bata abinci, duk wani nauye-nauye da yake hawa kan miji a matsayin yana riƙon matarsa, to yanzu ya kau daga kansa domin aurensu ya ƙare, ƙarewa ta har abada, ma'ana kamar talaqun abadiyan, aure wanda yake idan an yi saki uku to ya zamanto ba maganar ciyarwa, ba maganar shayarwa, ba maganar komi, ba maganar wannan, har sai ya kasance mace ta yi aure bayan nan tukunna. Wannan akan saki kenan. A nan kuma sai ya zamanto rabuwa ce, rabuwa ta har abada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafo wasu sifofi waɗanda suke alaƙanta wannan ɗa da ɗaya daga cikin mazajen nan guda biyu. Ya ce idan ɗan nan ya zo da siffa ta kaza da kaza da kaza da kaza, to ɗa ne na Hilal bin Umayya. Idan kuma ya zo da siffa ta kaza ta kaza ta kaza, to ba ɗan wani ba ne ba face ɗan wannan wanda aka jefe ta da shi ɗin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi zaman, shi kenan, an yi li'ani, an raba aure, an tafi. Bayan wannan sai wannan baiwar Allah ta zo ta haihu. Da ta haihu sai aka samu siffofin da ɗan nan ya zo da su kwatankwacin siffofin wannan farkan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wasafta da cewa idan har ɗansa ne za a gan shi a wannan al'amari ko a wannan yanayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laulal aiman lakana li wa laha sha'an, ba dan rantsuwa da suka yi ba, ba dan li'ani da suka yi ba, to da tsakanina da ita akwai wani al'amari. Wannan ɗa, mai riwayar hadisin Ikrima yake cewa har ya girma ya zamanto shugaba a garin Misar, muna ganinsa kuma ana nasabta shi da mahaifiyarsa ba tare da an nasabta shi ga uba ba. Shikenan ya zamanto kamar me uwa kaɗai yake da ita, amma ba wanda ya isa ya ɗaga baki ya jefe shi da cewa kai ba ɗan aure ba ne ko kai ɗan zina ne. Duk wanda ya masa wannan za a yanke mai haddi. Wannan kuma yana daga cikin gata da addinin Musulunci ya tanadar wa wannan ɗa da za a haifa ta irin wannan yanayi wanda bai ji ba bai gani ba. Sai addini ya ba da kariya akan cewa kar a riƙa jifan shi da wannan kalma, domin za ta zamanto ƙaiƙayi da damuwa da raɗaɗi a cikin zuciyarsa. Wannan riwaya haka Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da ita a wannan yanayi mai tsayi, sai dai malamai suna da tattaunawa akan isnadinta da cewa akwai waɗanda ake tuhuma akan isnadinta. Amma in muka yi duba tsakaninta da riwayar da muka karanta jiya ta Imam Bukhari, za mu ga akwai shige mai yawan gaske ta ɓangaren menene haƙiƙanin abin da ya faru tsakanin shi Hilal bin Umayya da matarsa. Abin da ya faru a majalisin manzon Allah na Sa'ad bin Ubada shine abin da ya zamanto ƙari akan wannan riwaya. Don haka a bisa wannan za mu fahimci akwai hukunce-hukunce da yawa ƙari wanda ya zamanto sun fito a cikin wannan riwayar wanda ba su fito a waccan ba. Kazalika yana daga cikin dalili na saukar wannan ayoyi da malamai suke kawowa ƙarƙashin tafsirin wannan sura, hadisin da aka rawaito daga Sahal bin Sa'adin Sa'idi radiyallahu an, wanda Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi shi ma a cikin Musnad ɗin shi, inda yake cewa Uwaimir ya zo gurin Asim bin Adi, shugaban ƙabilar Banu Ajlan, yake ce mishi, je ka tambayar min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me kake gani ko me za ku ce akan ya zamanto namiji ya samu matarsa da wani namijin a tare da ita? Shin zai kashe shi ne ko kuma yaya za a yi da shi? Sai Asim ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa wannan tambaya da ɗan uwansa ya turo sa da ya zo ya yi ta a majalisar manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kyamaci tambaya, ba wai kyamata ta cewa ba hakan ba zai faru ba, sai dai al'amari ne da mai nauyi ne, tunda bayan Allah ya riga da ya saukar da wa'incan ayoyi na hukuncin ƙazafi. Da Uwaimir ya same shi sai ya ce mishi, yaya kai da tambaya ta da na baka? Sai ya ce, na je na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya kyamaci wannan tambaya din. Da haka sai Uwaimir ya ce, wallahi la'atiyanna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi zan tafi da kaina in je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma in tambaye shi. Da ya je sai ya same shi, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya saukar musu da hukunci akan wannan tambaya ɗin. Da haka sai ya kira shi ya ce a je a kirawo matan nan tasa da yake tambaya akan sha'anin abin da ya faru a tsakaninsu. Aka zo aka gudanar da Li'ani a tsakaninsu a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Uwaimir ya ce, ya Rasulallah, idan na ci gaba da zama da ita to zan zalunce ta, ma'ana zuciyata ba za ta juri ga abin da na ji ko na gani, sannan kuma in ci gaba da zama da ita a matsayin matar da take a ƙarƙashina wadda za mu yi zamantakewa ta aure da ita ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba tsakaninsu, sai ya zamanto wannan shine sunna da take aukuwa ko take wanzuwa tsakanin waɗan ma'auratan da li'ani ya gudana a tsakaninsu. Ma'ana daga wannan abin da ya faru da furucin da ya yi, sai manzon Allah ya hukunta cewa idan an yi li'ani to aure ya ƙare, shi kenan an raba tsakanin auren. Sai ita ma manzon Allah ya yi kwatankwacin maganar da ta zo a cikin waccan riwaya, sai ya ce ku sa ido ku gani, ku kalla ku gani, idan ya kasance ta haifi ɗa mai yanayi kaza da kaza da kaza da kaza, to ya kasance mijin nan nata gaskiya yake yi, ba ɗansa ba ne ba. Amma idan ta haife shi akan yanayi kaza da kaza, to ya kasance ƙarya yake yi, domin wannan yanayi ɗansa ne, nasa ne. Sai ta haife shi akan yanayin da aka ƙyamata, ma'ana yanayin wancan wanda ake zarginta da shi. Kun ga wannan riwaya sai ta nuna mana cewa a can an kawo kissar akan cewa wani sahabin ne daban wannan al'amari ya faru da shi, wannan ma kuma an kawo kissar da cewa wani sahabin ne Uwaimir shi ma ta faru da shi. To a nan babu cin karo da juna bisa abin da malamai suke tafiya akan shi. Akan iya samun sababi guda biyu ko sama da haka ya auku, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da hukunci lokaci guda. Kuma a nan gurin za mu ƙara fahimtar cewa wannan raba tsakanin ma'aurata ɗin ko kuma ƙarewar igiyar aure a tsakaninsu abu ne wanda yake tabbatacce, domin duka riwayoyin sun zo da wannan, kuma rabuwa rabuwa abadiyya kamar yadda jumhurin malamai suka tafi a kanta. Illa dai Imam Abi Hanifa yake ganin cewa idan wannan wanda ya yi jifan, ma'ana wanda ya jefi matar tasa, bayan sun zo sun yi li'ani, ya zo ya yi itirafi, ma'ana ya faɗi da cewa wallahi ni ƙarya nake lokacin da na ce matata wance ta aikata wannan laifi, to za a yi mishi bulala ta haddin ƙazafi, kuma sannan wannan ɗa da in ta haifa bayan wannan al'amari za a jingina mishi shi domin ya ƙaryata kansa. Sannan kuma zai iya yiwuwa ya dawo da ita igiyar aurensa bayan ya kasance bayan ta rabu da shi ta yi aure da wani namijin, kamar kwatankwacin macen da aka sake ta saki uku, idan ta yi aure da wani namiji tsohon mijinta na farko zai iya dawo da ita. To Imam Abi Hanifa sai ya ɗora wannan akan cewa bayan li'ani in har ya tuba ya faɗi cewa ƙarya ya mata ko ƙage ya mata, to za a yanke mishi haddi. Kun ga kenan wannan abu nauyi ya sauka a kansa, kuma yana da damar da zai iya dawowa da ita idan har ya kasance ta yi aure bayan wannan abu. Kazalika Imam Bukhari ya kuma kawo wata riwaya daga dai Sahal bin Sa'din Sa'idi inda yake cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo gurin manzon Allah sai yake cewa ya Rasulullah, me kake gani idan namiji ya samu matarsa tare da wani namijin suna mu'amala? Shin ya kashe shi ne kuma ku zo ku kashe shi? Ma'ana annafsu bin nafs, in ka kashe kai ma za a kashe shi, ko kuma ya a kashe ka, ko kuma ya za a yi? Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayoyi na ni'ani. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi Allah ya hukunta a kanka da kan matarka, ma'ana Allah ya saukar da hukunci wanda yake ya dace da abin da ya faru tsakaninka da matarka. Sai aka zo aka yi la'ani a tsakaninsu a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan manzon Allah ya raba tsakaninsu. Sannan kuma tana da ciki, sai ya yi inkarin wannan ciki da take a tare da shi, kuma ya zamanto mijin ɗan nan da ta haifa ana nasabta shi ne zuwa gare ta, ko da a ce uban nan ya mutu wannan ɗa bayi da gadon wannan miji nata, ɗan nan zai zamanto kaɗai da tsatsanta ake jingina sa. Wannan a cikin wannan riwayar za mu ƙara fita da wata fa'ida ta cewa kenan, ko in ce wannan kissa ta Uwaimir za mu ƙara fita da fa'idoji kamar haka. Na farko, akwai maganar jingina ɗa wanda babu a cikin waccan riwayoyin guda biyu na Ubada bin Samit, hadisin Ubada da kuma wannan dogon riwaya da muka kawo ta Imam Ahmad, babu maganar ya za a yi daɗa. Kun ga ƙarin wannan riwayoyi sun ƙara fitar da wani hukunci na cewa Ɗan nan gawa za a jingina shi idan an haife sa. Sannan kuma ya ba da wata ƙa'ida ta yadda za a mu'amalanci wannan ɗan a karan kansa. Ba za a riƙa jifansa ko a riƙa cewa kai ɗan zina ba ne ko wani abu makamancin haka ba. Wanda yake da hakkin ya yi wannan, kuma duk wanda ya za a zartar mashi da hukunci na haddi. Sana a daidai wannan gabar zan ja hankali na irin yadda wani lokaci za ka ji mutane sukan yawaita faɗa a tsakaninsu, ai babu aure da zargi. Kamar daga zaran namiji ya nuna yana zargin matarsa a aikace ko da wasu kalmomi, sai a riƙa ganin kamar aure ya ƙare shi kenan. Ba da wannan aure yake ƙarewa ba. Samuwar zargin karan kansa tana lazimta cewa a yi wa miji haddi ne. Idan bai zo ba yi da hujjoji, to dole a zo a yi li'ani. Li'ani shine yake raba igiyar auren. Don haka idan namiji ya zargi matarsa, to ɗayan biyu: hujja ko kuma a zo a yi mai a yi li'ani, domin hukuncinsu na musamman ne. Allah ya keɓance su daga waɗancan da za a yi musu bulala idan ya kasance zargin ya gifta a tsakanin waɗanda ba ma'aurata ba. Da haka da Allah Maɗaukakin sarki ya ce walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada, malamai masu bibiya na lafuzza na Alqur'ani suka ce Allah Maɗaukakin sarki bai ce wa lam ya'tu bi arba'ati shuhada ba kamar yadda ya ce a waɗancan ayoyi na ƙazafi. Wa lam yakun, saboda dama zai yi wahala su samu ɗin, ballantana su zo da su. A can gurin abin zargi ya gifta a tsakanin waɗanda ba ma'aurata ba, za a iya samun damar da nutsuwar da wanda ya ga wannan al'amari zai zo ya ce ku zo ku taya ni gani, kun ga abin da wance da wane suke yi, kayye kuwa ka yi shela. Amma miji fa ina zai samu wannan nutsuwar? Babu, saboda tsananin tashin hankalin. Shi sa Allah ya ce walam yakun, dama ba za a samu ba, ballantana a ce ya taho da waɗannan shaidu a wannan yanayi. Kuma wannan wanda shine abu da yake galibi zai faru, zai yi wahala a samu namijin da zai samu nutsuwar tattaro shaidun da za su zo su taya shi tabbatar da wannan abu. Kazalika cikin abubuwa da malamai suka bibiya wanda suke masu muhimmanci na ga ya dace mu tunatar da juna akan shi, shine yanayin siga ta li'anin. Idan muka lura za mu ga shi namiji addu'ar da yake wa kansa ita ce mai a ƙarshe, la'anar Allah ta tabbata a kansa, yayin da ita kuma mace mai fushin Ubangiji. Menene bambanci tsakanin la'ana ɗin da fushin? Ko me yasa kowanne aka bashi shi yayi wannan lafazin a yanayinsa, ba a ba da zaɓi kowa ya zaɓi wanda ya ga dama ba? Sai malamai suka ce an keɓance mace da ta yi mawa kanta rantsuwa da cewa fushin Allah ya tabbata a kanta idan ta kasance ta yi ƙarya akan wannan abu da mijinta ya zarge ta da shi. Domin idan ƙarya take yi, to fa sani dai tana ƙaryan nan ne tabbas akan tana sani. In har ta yi ɗin kuma ta zo take inkari, take musun hakan ta haka, to ta fi kowa mai sani, tana da tamamal ilm na cewa ta yi wannan zina ko ba ta yi ba. Don haka sai ya zamanto duk wanda zai yi ƙarya alhalin yana sanin cewa gaskiya abin da yake haƙiƙa ya ɓoye sa, ya ƙaryata sani a zahiri, to fushin Allah shine ya fi dacewa da shi. Kamar yadda ya kasance a kan Yahudawa da Allah ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sun san gaskiya amma suka yi taurin kai, suka yi girman kai, suka tubure, suka ficiccike. Bayan an riga an gama gaya musu siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'unsa da yanayin inda zai zo a cikin littafin su, amma da ya zo gashi sun san shi ne, amma sai suka yi mai girman kai, suka yi taurin kai, suka ƙiyadda, suka ƙaryata risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya fushi da su. Sai suka ce kwatankwacin haka ne, ta san gaskiya, ta san ta aikata, amma sai ta ƙi saboda ta yi taurin kai akan abin da yake na haƙiƙa, sai Allah ya fushi da ita saboda ta ƙaryata abin da ta san cewa gaskiya ne. Amma shi kuwa namiji suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi da wa kansa addu'a da la'ana, saboda idan har ƙarya yake yi, ma'ana idan ya san bata yi bai jefe ta da shi, ya ƙirƙira mata ya faɗa, to yanda ya kori matarsa daga cikin inuwa ta aure da alfarma ta aure da mutunci na aure, ya aibatar mata da ɗanta da ya kasance a cikin daraja da ni'ima ta kasantuwarsa a ƙarƙashin ni'imar aure, shi ma sai ya fi dacewa Allah Maɗaukakin sarki ya kore sa daga cikin rahamarsa.
Domin la'ana ita ce mai Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da mutum, ya kore sa daga cikin rahamarsa. Da haka tun da ya kori matan nan da ɗan da taka iya haihuwa bayan wannan abu daga cikin wannan ni'ima da Allah ya musu ta mutunci da kima ta aure, shi ma sai ya kasance abin da Allah Maɗaukakin sarki zai mishi shine ya kore shi daga cikin da'ira ko ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan taujihi na malamai abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kuma idan muka lura, duk da yake ba nassi ne na shari'a ya tabbatar da shi ba, amma abu ne da lallai akwai lura a kansa. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gama saukar da wannan ayoyi ko ya gama faɗar hukunci na li'ani, sai ya rufe da wannan aya ko wannan hukunci da cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun hakim. Ba dan falalar Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa a gare ku ba, ma'ana in kuka zo kuka tuba, kuka gane cewa kun yi kuskure, kuka nemi Allah ya yafe muku, sannan kuma ba dan falalarsa da rahamarsa ba da ya saukar muku da wannan hukunci wanda shine ya fi dacewa a tsakanin ma'aurata, sannan ba dan falalarsa da rahamarsa ba na saukar da iyakoki waɗanda za su daidaita su samar da tsari a cikin zamantakewa na auratayya ba ko kuma zamantakewa na rayuwa, to ya da za a yi? Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana irin waɗannan hukunce-hukunce falala ne da rahama ga bayi, ni'ima ce a gare su da Allah ya saukar musu da ishi, saboda bai bar su suna rayuwa kara zuba ba, sannan bai bar su zama irin zaman nan da za a ce kamar zaman tasha, kowa ya ɗiba yanda ya ga dama ba. Kazalika bayan ya shar'anta wasu hukunce-hukuncen, sai ya keɓance wasu yanayi na musamman saboda duba da abin da ya dace da su. Wannan duk yana cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce wa anna Allah tawwabun hakim. Allah Maɗaukakin sarki tabbas mai yawan tuba ne kuma mai hikima ne a cikin dukkanin abin da yake hukuntawa. Wannan sai ya nuna mana cewa dukka bayan waɗannan abubuwa da suka faru, to Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙofar tuba. Ya nuna cewa duk wanda ya koma zuwa gare shi, to cikin rahamarsa zai gafarta masa, zai yafe masa, matuƙar mutum ya yadda da wannan laifin da ya aikata kuma ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa, ya gafarta masa. Kuma wannan shine sunna ta Allah Maɗaukakin sarki a cikin littafinsa a wurare daban-daban da laifuka daban-daban da bayi suke aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Sai ce me? Illa man taba. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا. Duka irin waɗannan laifukan da ma wasu da yawa burjik, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki baya rufe wa bayinsa ƙofar tuba, baya yanke musu tsammani, baya cewa shi kenan duk wanda ya na kore sa daga rahamata gaba ɗaya, ko ya da daga baya ba zan saurare shi ba. Duk irin girman lafazin, matuƙar ba shirka ba ne ba ga Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki yana buɗe ƙofar tuba. Yanzu dai duba ka ga irin hukunce hukuncen a cikin wannan ayoyin da muka misalta, inda Allah Maɗaukakin sarki ya kausasa lafazi ga ma'abotansu, ya faɗi hukuncin da ya gadar musu, amma me, duk da haka bai rufe ƙofar tuba ba. Ma'ana ma'aurata, ko da haka ya gifta a tsakaninku, masu yin ƙazafi, ko da haka kun yi wa mutane ƙazafi an yanke muku haddi, kuna dai da ƙofar tuba cikin rahamar Allah da falalarsa. Za ku iya komawa ku nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki akan abin da yake ya shar'anta ko ya hukunta a bisa irin wannan yanayi da ake ciki. Don haka waɗannan ayoyi na abin da ya shafi a hukuncin li'ani a tsakanin ma'aurata, za mu fahimci cewa lallai a cikin wannan hukunci akwai ɗauke kunci da damuwa daga cikin wannan al'umma, domin a farko an yi bayanin cewa duk wanda ya yi jifa to ga abin da za a yi mishi idan ya jefi kamammiyar mace, amma Allah ya ba da wani taksisi na musamman wanda wannan sauƙi ne da falala da ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Kazalika abu mai muhimmanci da ya kamata mu sani shine li'ani ya keɓanci miji ne yayin da ya jefi matarsa da zina, ko kuma ya ce cikin da yake a jikinta ba nasa ba ne, ko ɗan da ta haifa wannan ɗan ba nawa ba ne ba. A Amma ba yana aukuwa ba ne ba idan ya kasance mace ce mai zargin. Idan namiji ya zargi matarsa shine za a zo a yi li'ani, amma in mata ce ta zargi miji, wannan kuma wani al'amari ne daban da za a yi ƙoƙarin a tabbatar da shi, a samu sulhu a tsakaninsu idan ya kasance ba haka ba ne ba. In kuma haka ne, kuma wurin da ake tabbatar da shari'a ne aka tabbatar bil qara'in da shaidu da ta kawo, to lallai za a yanke mishi haddi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zartar ko ya saukar na abin da ya shafi mazinata. Kazalika sai mu gane Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin falalar Allah da rahamarsa da ya bayyana wa musulmi munin laifin zina da kuma cewa lallai su nisance ta, domin ga irin illoli da take haifarwa lungu da saƙo a cikin rayuwa. Bayan kasancewar mutum karan kansa ta taɓa sa, bayan waɗanda suke tare da shi. Mu duba mu gani a cikin riwaya ɗin nan, waɗannan mata meye duk ya kawo damuwarsu? La afdahu qaumi, bazan kunyata al'ummata, bazan kunya jama'ata ba. Ashe abun kunya ne da illarsa ba ta tsayawa akan ma'abucinsa kadai, tana shafar me har wanda ya zamanto bai ji ba bai gani ba, matakar ya raɓi wanda ya aikata wannan laifin. Da sauran abubuwa na fawaid wanda suke a cikin waɗannan ayoyi wanda zan yi so lallai ya kasance ma'abuta bibiya na ma'anoni na Alƙur'ani su riƙa tintintini suna ƙara fahimtar hikimomin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin hukunce-hukuncensa da falalar da ya mana wadda ba za ta ƙirku ba. Walillahi alhamdu wal minna. Na'am malam.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Hakika waɗanda suka zo da ƙagaggiyar ƙarya wasu jama'a ne daga cikinku, to kada ku zace shi alheri ne a gare ku. Kowanne mutum daga cikinsu yana da sakamakon abin da ya aikata na zunubi, wanda kuwa ya jibinci fara yayata shi da kwaza shi daga cikinsu yana da azaba mai girma. Laula istami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Ina ma lokacin da kuka ji shi muminai maza da muminai mata sun yi wa kawunansu zaton alkhairi, su kuma ce wannan ai ƙage ne bayyananne. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Me ya hana su kawo shaidu huɗu game da shi, ma'ana ƙagen? To tun da yake ba su kawo shaidun ba, to waɗannan a wurin Allah su ne maƙaryata. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirati lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Ba dan kuwa falalar Allah a gare ku da rahamarsa ba a duniya da lahira, to tabbas da azaba mai girma ta shafe ku game da abin da kuka kutsa a cikinsa.
إذ تلقى تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki. Assalam. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Yayin da kuke bayayeniyarsa, ma'ana ƙagen, da harsunanku kuke faɗar abin da ba ku sani ba da bakunanku, kuke kuma tsammaninsa abu ne mai sauƙi, alhali a wurin Allah abu ne mai girma. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. Ina ma yayin da kuke ji ko kuka ji shi kun ce bai dace da mu mu irin wannan maganar ba, tsarki ya tabbata ga Allah, ai wannan ƙage ne babba. Ya'izukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah yana gargaɗinku da kuma kada ku kuma yin irinsa har abada idan har kun kasance muminai. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun Hakim. Allah kuma yana bayyana muku ayoyi ne, Allah kuma masani ne mai hikima. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lallai waɗanda suke son yaɗuwar mummunan abu a cikin waɗanda suka yi imani suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira, kuma Allah ne ke da masaniya kuma ku kuma abin da kuka sani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya rufe waɗannan ayoyi, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah ra'ufur rahim, kuma ba dan falalar Allah a gare ku da rahamarsa ba, da kuma cewa lallai Allah mai tausayi ne mai rahama, to da kun fada cikin halaka. Waɗannan ayoyi guda 10, kamar yadda na karanto tarjamar su ta kai tsaye, kamar yadda malamai suke fassarawa ta tarjama takaitacciya, ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su akan sha'anin Nana Aisha radiyallahu anha, uwar muminai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da masu ƙage suka jefe ta da ƙarya, munafukai suka ƙulla magana wadda ba a yi ta ba, ba a some ta ba, suka jefi Nana Aisha radiyallahu anha tsantsar ƙarya wadda babu ko sofa ne na gaskiya a ciki. Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi kishin manzansa akan wannan ƙarya da jifa da aka yi ma wa matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya saukar da ayoyi waɗanda yake wanke na Aisha radiyallahu anha akan wannan zargi da aka yi mata saboda kare mutunci da daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da haka al'ifk da aka yi wa Nana Aisha shine mafi munin ƙage, mafi munin ƙarya, ƙarya da ta kai makura gurin ƙurewa da munafukai suka ƙullata suka jefi Nana Aisha radiyallahu anha. Allah madaukakin sarki bayan ya saukar da hukunce-hukunce da suka shafi ƙazafi, gamamman hukunci wanda ya shafi gama gari da kuma keɓantacce wanda ya shafi ma'aurata, sai ya kawo hadithatul ifk, ma'ana ayoyi wanda suke wanke Nana Aisha akan ƙagen da aka yi mata, saboda alaƙar da suke da shi da wannan maudu'i ɗin na farko. Sannan kuma mu sani cewa wannan ayoyi sun sauka ne domin su tabbatar da abin da aka faɗa ɗin nan ko ƙaƙen da aka yi ba gaskiya ba ne ba, kamar yadda mutane da yawa sun tafi akan cewa wannan abun gaskiya ne har izuwa yanzu da muke rayuwa, wanda daga cikinsu akwai rawafid da 'yan shi'a, wanda jilan ba'da jil suna halaka, al'umma bayan al'umma suna halaka sakamakon imaninsu da cewa wannan abu da aka jefi na Aisha da shi gaskiya ne, wanda hakan yana nuna ƙarara cewa an ƙaryata nassi na Alƙur'ani, domin Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi ɗin wanda ya ƙaryata wannan maganganu, sannan kuma ya tabbatar da cewa Nana Aisha gaskiya ta faɗa ko kuma abin da aka tuhume ta da shi ba haka ba ne ba. Kazalika wannan hadisa, ma'ana wannan abu da ya faru na hadithatul ifk, abu ne wanda ya zamanto an jarabci mafiya tsarkin zukata a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ɗanɗana musu wata jarabawa mai zafin gaske, mai nauyi, mai raɗaɗi a cikin zuciya, wadda ba kowane ɗan adam ba ne zai iya shiga cikin irin wannan yanayin ya fita lafiya. Kazalika an sanya cewa ya zamanto abu ne mai nauyi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun a wancan lokacin, domin muminai na ƙwarai sun shiga halin damuwa da tashin hankali akan wannan al'amari da aka jefi Nana Aisha radiyallahu anha. Kazalika jarabawa ce a ɓangarorin nan daban-daban, ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar shi shugaba, jagora, annabi, manzo daga gurin Allah maɗaukakin sarki, iyalansa tsarkaka a jefe su da wannan abin. Matar ma ba kowace ba, na Aisha, da aka tambaye shi wa ka fi so, kai tsaye ya ce mi Aisha. An jarabci zuciyar mahaifinta wanda yake amini ne, masoyi ne, mai gasgatawa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda amintaka da ƙauna ta kai ya ba da ransa fansa domin yin hijira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙauna da yadda da aminci ya kai ya wanke ɗiyarsa Nana Aisha ya bashi. Nana Aisha ta samu babban matsayi a gurin manzon Allah, sai kuma kwatsam ga wannan al'amarin ya faru. Ya zuciyar Sayyidina Abubakar za ta kasance? An jarabci zuciyar Safwan bin Mu'attil wanda aka yi mishi wannan ƙage tsakaninsa da Nana Aisha. Yaya ya shiga tashin hankali a matsayinsa na sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan jifa da aka yi masa da tuhuma da ake yi masa, da wani ido zai kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wace irin damuwa da kunci ya shiga? An jarabci ita karan kanta uwar gayyan Nana Aisha radiyallahu anha da tashin hankali da jifanta da abin da bata san hawa ba, bata san sauka ba. An jarabci mahaifiyarta a matsayin uwa wadda za ta shiga hali na kunci da damuwa sa'ilin da duk wani mummunan abu ya taɓa ‘yarta. An jarabci al'umman musulmi baki ɗaya na wannan lokacin, domin ba sa so su ga abin da zai zamanto wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama damuwa, ba sa so su ga abin da zai taɓa mizajin manzon Allah ko ya haifar mishi da damuwa ko ɓacin rai, ballantana al'amari mai girma irin wannan. Don haka jarabawa ce mai girman gaske abin da ya shafi hadisatul ifk, wanda waɗannan ayoyi za ku ji yanayin yadda muka tafi ya saba da yadda muka saba, saboda suna da alaƙa ne da juna ta fuskar ma'ana, kuma ba za ka rabe wata da wata ba. Shi sa na ga cewa mu karanto su, mu karanta su bisa tarjamar da malamai suke musu a gurguje, sai kuma mu shiga cikin menene abin da ya tabbata na wannan al'amari da ya faru na hadithatul ifk. Hausawa suna cewa wai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To mu sai mu ce karatu a bakin mai shi ya fi daɗi. Nana Aisha radiyallahu anha da kanta take ba da ƙissar menene abin da ya faru har Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan al'amarin, yaya ya faru tun asalinsa, wanda wannan riwaya Sun zo a cikin Sahihul Bukhari da sauran littattafa kamar Musnad na Imam Ahmad, wanda kai tsaye za mu tafi kan maganan Nana Aisha radiyallahu anha. Hadisi ne mai tsayin gaske, amma duba da fa'idar da yake ƙunshi a cikinsa da kuma yadda zai warware wa dukkanin wanda yake da koda nau'i ne na shubha ko a sa mishi shakka akan wannan al'amari, lallai ya zama dole mu bi wannan hadisi tiryan tiryan domin mu fahimci menene hakikanin abin da ya faru. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi tafiya yana yin ƙuri'a a tsakanin matansa, wadda Allah ya sa ta ɗauki ƙuri'ar ta ta fito, to da ita za a yi tafiya, wanda wannan zai nuna mana me tamamin adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka lokacin da zai tafi yaƙi na Ghazwat Banil Mustaliq, sai ya gudanar da wannan ƙuri'a da ya saba gudanarwa. Yana yi sai tafiya ta faɗo akan Nana Aisha radiyallahu anha. Ta ce da haka sai suka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wannan al'amari ko wannan tafiya ta kasance ne bayan an saukar da ayar hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna. Yanzu an saukar da hijabi, da haka dole mata su killace su suturce in za a yi tafiya. Bisa wannan sai ya kasance an samar da wani tsari da idan za a yi tafiya da ake yi akan raƙuma, akan samar da wani ɗan ƙaramin ɗaki da ake ɗorawa a kan raƙumi ɗin, a sanya labule da za a kare mace domin tabbatar da hijabinta. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce ana ɗaukanta a wannan ɗaki wanda suke ce mishi haudaji. Za a kwantar da raƙumi, ta zo ta hau ta shiga, a sassauke wannan labule a yi tafiya. Idan an je inda za a yada zango, za a saukar da raƙumi, a kwantar da kansa, ta sauko ta je ta yi uzurinta. Da haka ta ce suka tafi har suka je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da abin da zai gudanar a wannan tafiya, suka kuma ɗebo jiki da su da ayari da tawaga, suka dawo suka taho suka nufato Madina. Nana Aisha ta ce har sai da suka zo gab, ma'ana sun kusa isowa garin Madina, sai aka yada zango domin huta gajiya da mai uzuri ko buƙata ya je ya bisa ɗabi'a ta ɗan adam. Da haka Nana Aisha ta ce an zauna wannan yada zango ɗin, sai aka yi shela na cewa za a tafi. Da ta ji cewa za a tafi, sai ta tashi ta tafi ta je ta yi uzurinta ta dawo. Tana dawowa sai ta tarar me wannan, ta shafa ƙirjinta a karan farko, sai ta ji babu sarƙarta a wuyanta. Da haka sai ta koma ta je ta nemo wannan sarƙa tata da ta faɗi. Ta koma, shikenan sai aka tashi ayari ya tafi, aka zo aka ɗauki haudaj ɗinta. Ba a ji cewa Nana Aisha radiyallahu anha ba ta cikin wannan haudaj ɗin ba. Saboda me? Sai ta ba da uzuri, ta ce sun ɗauka cewa ina ciki. A wannan lokacin mata sun kasance ba su da jiki, ma'ana ba su yi ƙiba ba. Sannan Nana Aisha ga ta yarinya ce ƙarama a daidai wannan lokacin, sannan ta ba da uzurin cewa mata abin da suke ci gwargwadon buƙata ne, ma'ana ba sa matsantawa a ci har ya zamanto sun yi ƙiba wadda ta wuce kima. Da haka da suka ɗauki haudaj ɗin nan, ba su gane cewa Nana Aisha ba ta ciki ba, saboda me? Ƙarancin nauyinta. Sai suka tafi suka ɗora shi akan wannan raƙumi, aka ci gaba da tafiya. Ita kuma da ta je ta samo wannan sarƙa tata, ta zo ta duba ta gani cewa an riga an tafi, ba wanda za ta kira ballantana ya amsa mata, wuri sai fetal fili kawai. Shikenan sai ta nemi wuri ta zauna. Ta ce a uzurinta, ina tsammanin cewa idan sun tafi suka ga babu ni, to za su dawo me guri na ƙarshe da aka yada zango, za su zo su neme ta a wannan guri. Da haka ta ce ina zaune a wannan guri, shikenan sai bacci ya ci ƙarfi na, sai bacci ya ɗauke ni. Ku duba ku ga, wannan zai ƙara nuna muku ƙarancin shekarun na Aisha a wannan shekarun, wanda yake zaune a cikin sahara, ayari an tafi an barsa, ba wanda za ta kira bare ya amsa, amma nutsuwa ta cewa har ta ji bacci ma har ya ɗauke ta ta samu ta yi. To sai ga Safwan bin Mu'attil ya taho, wanda shi dama a ɗabi'arsa mutum ne wanda yake bin bayan ayari, ma'ana an tafi an yi nisa to shi yana daga baya, inda aka yada zango idan an yadda wani abu ko an yi mantuwa ko an yi kaza ko wani wanda yake buƙatar taimako an bar shi a baya, shi kuma da wannan hidima yake yi. Da haka yana zuwa wannan guri sai ya hangi duhuwa, alamar akwai mutum a wannan gurin. Da haka yana ƙarasowa sai ya gane cewa Nana Aisha ce, domin ya san fuskarta kafin saukar da ayar hijabi.
Take cewa yana ganinta, abin da ya tayar da ita daga wannan bacci shine faɗinsa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan manzon Allah a nan gurin ita kaɗai ba kowa. Ta ce daga wannan ni kuma ina ji da na tashi na ji wannan istirja'i na shi, na tashi sai na rufe fuskata na gyara hijabi na. Ta ce wallahi bai ƙara ce min wata kalma ba bayan wannan, sannan ban ji wani abu daga gare shi ba bayan wannan istirja'i da ya yi. Kawai sai ya zo ya kwantar da wuyan raƙuminsa a ƙasa, ya nuna alamar cewa ta hau wannan raƙumi, ta hau, sai ya ja wannan raƙumi tinkes tinkes suka tafi har suka isa garin Madina. Labari ya taho, lokaci ya mana halinsa. Insha Allahu ta'ala gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya akan jin yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ba da ƙissar wannan al'amari mai girman gaske da ya faru, tare da izina da darussa masu yawan gaske wanda suke a cikin wannan ƙissa ta hadithatul ifk. Abinda muka faɗa na daidai, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya gaba ɗaya a cikin lada. Wanda na yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mu kuma ya nusar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.